أو زلل فراء موجزا وحاو كزلل في زلل والبكر في خضر حلل. وإنما نظمته لندرتي النزم فيه فهو عين طلبتي. فالله ربي أسأل التوفيق للحق والتحقيق والتدقيق.
Masha Allah, masha Allah, barakallahu fiik. Eh, ka dan taba ai ko? Ka dan dana kai ma. Wannan sun ce ba sai san saka wani? Ke biyu. To bar ta nan, duk wanda ya zo zai ja sai ya amfani da shi. Ita wannan. Duk wanda ya zo zai amfani ita wannan dai. Wannan ta mika wireless. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da wannan dawa da muke yi a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Abdul Wahab ibn Abdullah, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, a nan Sharata Festo, Kanon Dabo. Yau muna 13 ga watan Al-Muharram, sabuwar shekara ta Musulunci, 1445, wanda ya daidai da ƙarshen wata na boko na albashi, 31 ga watan bakwai ko shekara ta 2023. Jiya Allah ya muna gam da katar, ya muna muwafaka, ya sawa karatunmu albarka. Za ku ga cewa mun yi karatu mai tsawo gaskiya. Kusan kwana biyu kenan a ce har mun kai baiti na 50. So yau kai tsaye za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kusan muna daidai feji na 53, ci gaba da wannan dawa da muke yi ta littafin mu na Al-Zulal wa Zulal fi Qawa'idi wa Masail al-Ilal, da kuma sharhin sana Asnal Hulal, wanda sharhin ne muke karatu gabaki ɗaya. Kafin mu fara, jiya akwai dan uwa mana Abbas Tijjani dan mada, yayi wata mulahaza muhimma jiddan jiddan, kuma lalle haka take a cikin nazumin mu a muqaddima. Ina ga baiti na 5, 6, 7, baiti na 7: fara'i mujazan wa hawi kazulal fi hulalin wal bikri fi khudri hulal. Fara'i mujazan wa hawin ɗin nan, wa hawin, kaga dama duk abin da yake al-ismul manqus, in su qadi, qadi kamar da ake cewa, in su aljari da makamantansu. Su kaga al-ismul manqus dama qa'ida idan yana fi halatin nasb, fi halati raf'i wal jari, to zai kasance yana nan a yanda yake, wato nawwana shi ake yi idan na kewa fi halati raf'i wa madha wal jar, to nawwana shi kawai ake yi. Misali qadin, zaka ce hada qadin saboda fi halati raf'i ne, sai ka ce nazartu ila qadin. Amma fi halati nasb shikan nasba tana bayyana ko, sai ka ce ra'aytu qadiyan, yan zaka ce. To kaga wannan fi halatin nasb yake, wannan hawin ɗin nan, saboda fara'i mujazan wa hawin, kaga wannan atafi ne, wa hawin atafi ne kan ma mujazan din. To haka al-asl za a ce ma wa hawiyan. Yake cewa bai sani ko akwai wata mafita. Na ce tun dai ina ganin ma dai hankali na bai bani, ban sa akwai wata mafita ba gaskiya. Wa nawwin al-munakkara wal manqusa fi raf'ihi wa jarihi khususan. Wannan shi taqulu hadha mushtari mukhadi'u Wa faza ila hamin himahu mani'u, haka yake. Amma dai za ka yi nasba ko fi halatin nasb za ta bayyana. نحو لقيت القاضي المهذب. نعم. وتفتح الياء إذا ما نصب نحو لقيت القاضي المهذب. So wannan shine kaida. To mana ya wannan nace ban san ko wata mafita ba. Sai mana fasi yake cewa to abin da ya kamata a yi kawai wannan wawu kawai a mai da ita lamu. Kun gani? Fawa'i mujazan lihawi. Shikenan. Fawa'i mujazan lihawi. Wato ka kiyaye mujazan, wani takaitaccen wake, lihawi, wanda yake na wani littafi wanda ya tara duk abin da ake so. Littafi ne wanda ya tara kusan duk abin da ake buƙata na ilal da masail da qawaid, to kuma sai aka takaita shi. Fawa'i, ka kiyaye mujazan, wani takaitaccen littafi, lihawin, na wani littafi wanda ya tara duk kusa abin da ake so. Sai kowa ya gyara. Page 32 a cikin sharhi ko? Yawa, sai kuma mu gani can page nawa ne? Can a matani 7 ko? Yawa, to alhamdulillah. Duk sanda kake karatu ba ka samu ana tada kai, ba karatu ne kake, kana bata lokacin da. Na'am. Mun karanta abiyat, za mu fara sharh sai ma lokaci ya halinsa. Ba da fi mu dan sake karanta abiyat ne cikin gaugawa. أقسام العلة عند الحافظ ابن حجر رحمه الله باعتبار موضعها وتأثيرها. Wato karkasa illa gun al-imam al-hafiz شيخ الإسلام أحمد بن علي بن حجر العسقلاني, shi da ya zo ya dubi illa ya ce za mu iya karkasa ta izuwa haka bi itibari mawdi'iha, tare da lura da inda take aukuwa, inda take fadawa, tare da lura da gunta wajenta, wata fiha da kuma tasirinta. Dama shi haka ya karkasa illa, ya ci gaba ki idan ka duba illa za ka ga cewa idan aka lura da a ina illa take sauka, za ka ga cewa duk inda illa take sauka ɗayan wato wa'annan wajajen ne da ya kawo mana. Sannan kuma tasirinta ta wannan mahanga za ta yi tasiri ko ba za ta yi tasiri ba, to shi ma za ka karkasa ta zuwa waɗannan kashe-kashen da ya kawo mana. Mun gani? Wa haka taqsim al-fata ibn Hajar, oh to wa haka taqsim al-fata ibn Hajar al-Asqalani al-imam al-Hajar in waqa'at fi sanad al-hadith qad تقدح أو لا أو تخصه وقد تستلزم القدح بمتن أولى وقد تخصه برأي يعلى، فستة إذا كما في النكت على كتاب ابن الصلاح الثقة. وهكا دا mu bayani wannan kalma da sauransu. Wahaka wato kaiki ka karɓi taqsim al-fata ibn Hajar, wato karkasawa wannan malami mai himma. Mun bayan alfata me yake nufi a lugha. Ibn Hajar al-Asqalani al-imam, mun bayan al-imam al-Hajari wanda yake dutsen malami, malami wanda yake dutse, ba fa na dala ba, wannan dutsen babba ne ga, sai dai ana magana sai dai su Himalaya ko yau. In waqa'at fi sanad al-hadith, ya ce idan illa ta afku, yana cewa illa ɗayan biyu ne, ko ya kasance ta afku a cikin al-isnad, ko ya kasance ta afku a cikin al-matn. So in waqa'at fi sanad al-hadith, idan ta auku ta faɗo ka ganta fi sanad al-hadith, a isnadi na hadith, qad taqdahu, yana iya ya kasance ta suka ga inganci na isnadi na hadith, ya iya Aula ko ya kasance a la taqdahu fi sihhati madha al-isnad. Don haka idan ka samu illa a cikin sanadi na hadisi, yana iya wa illa ya kasance maza tana suka ga inganci na hadisi, inganci na mai isnadin. Aula ko ya kasance a la taqdahu fi sihhatihi, kamar da ba misali a jiya. Da za a canza ɗan sunan mutum haka, amma ya kasance duka mutum ɗaya ne. To wannan dai alhadith illa ce amma ghairu qadiha. Don haka kaga idan sanadi ya kasance ya samu matsala, illa ta shige isnadin, to ɗayan biyu ne: ko ya kasance isnadin kaɗai ya samu matsala, ko ya kasance wasu lokuta ya yi bayanta gaba har ga mutane. Haka malamai suke cewa dama sihhatul isnadi la taqtadi sihhatal matn. Wannan kaida ce gun malam: sihhatul isnadi la taqtadi sihhatal matn wa bil aks. Wato don isnadi ya inganta, wannan shi kuma baya gwada matan ya inganta. Ma'ana wannan kana ya samu sai ka ji hada hadithu ko Albani da ya zo daga baya, in kana karanta Sunan Abi Dawud, An-Nasa'i da sauransu, idan ka ji ma hada hadithun sahih, da baki ya inganta. Idan ka ya ce hada hadithun sahihul isnad, banda mutane. To haka za samu hada hadith, ana samun al-hadith as-sahih al-isnad amma ad-da'if al-matn, ko samu al-hadith ad-da'if al-isnad as-sahih al-matn. So wannan in waqa'at fi sanad al-hadith, idan illa ta auku a sanadi na hadisi, qad taqdahu, ya yi ta yi suka game da inganci na hadisi, aula ko ya kasance ba ta suka game da inganci na hadisi. Wa qad aw takhussuhu, ko ya kasance ma ta keɓanci isnadin kadai, ta keɓanci isnadin kadai. Na kaga wancan na farko, idan ya kasance ta suka ga ingancin isnadi, to isnadin kadai, isnadin har da maza har da mutane. Mun gane wannan shine asali. Ko kuma kasance illa ce amma ba ta suka ga ingancin al-isnad, da haka bittali hadisi lafiyar salam. Amma nan ta husu ta ke mace isnadi kadai, illa yau isnadi kadai ta taba banda mutane. Wadih, wadih. Na faɗa mana wannan jiya. Al-aslu an ce isnadi bai inganta ba, asli da an ce isnadi bai inganta ba, har da mutane bai inganta. To shine in waqa'at fi sanad al-hadith qad taqdahu. Idan ta fi sanadi na hadisi, ya iya ta yi suka ga inganci na hadisi, inganci na sanadi, wa bittali har da mutanen ya tashi aiki, hadisin an sa masa x kawai ya tashi aiki. Aula ko ya kasance illa ce la taqdahu fi sihhati madha al-isnad, wa bittali hadithin matani lafiya kalau yake. Aw takhussu, ko ya kasance khassati madha al-isnad faqat, sai kasance al-isnad, sai a ce hadha hadithun ma'lul isnad ko mu'allalul isnad, ko mu'allul isnad, walakin kila sahihu al-matn, ko kuma kila hasanul matn da makamantansu. واضح جماعة؟ نعم. إن وقعت في سند الحديث، إذا تأكو السند حديثي، قد تقدح، يا أيها تيسوكا ga wato inganci na shi isnadi, aula ko ya kasance ba ta suka ga inganci na isnadi, au ta khusu, ko ya kasance ta keɓance isnadi ne kadai. To wannan shine abin da shafi ma al-isnad. Kuma ai ba za ka samu wani kaso aqliyan, ideally ba za ka samu wani kaso bayan wannan ba. Za ta fada ne a isnadi. Idan ta fada isnadi, ya kasance ta suka ga isnadi, a ta fada ga isnadi ba ta suka ga isnadin ba, a ta fada ga isnadi amma isnadin kawai abin ya shafa, shi kadai samu matsala banda mutane. Ya kaso ne za ka samu hankalci kai. Na'am. Wa qad tastalzimu al-qadha bi matn, shi ma a matani haka za ka samu, kamar irin wancan kason haka za ka same sa ma a matani. Wa qad tastalzimu al-qadha bi matn, so da yawa take lizimtar da, take wajabtar da al-qadha, suka, bi matnin, a matani.
Wato so da yawa ake samu illa ta shiga a cikin matani kuma ta wajabta da cewa a matanin ya samu matsala. Mun gani? Kamar wancan kaso na fari kenan. Aula ko ya kasance la tastalzimu alqadh, aula ko ya kasance la tastalzimu alqadh, wato ba ta lizimtar da suka ga matani kamar wancan. Wa qad takhussuhu, shi ma tana iya keɓantar shi, shi ma kamar wancan. Da haka sai da ake samu illa ta shiga a cikin maza almatin, sannan ta lizimta masa suka cewa to wannan matanin fa ya samu matsala. To wa bittali idan ya samu matsala, isnadin ka bai amfani shi, hadisi ya tashi aiki. Idan mutane ya samu matsala, hadisi ya tashi aiki. Za mu karanta a gaba dawabitu naqd al-mutun, wato akwai su dawabit da za a baka yanda ko da ka karanta isnadi ka gansa lafiya lau, to akwai abubuwan da zaka da ka gansu a matani, isnadin bai inganta, hadisin bai inganta ba, ko da ko isnadi ne na asahhu sahih, to bai inganta ba. Wanda ya yi littafi mafi kyau a wannan babi, malamai sun rubuce rubuce, amma mafi kyau su Alqawuqji da sauransu. Amma littafi mafi kyau shine littafin nan da na faɗa muku na Al-Manar al-Munif fi Sahih wa Da'if na Shamsuddin Ibn al-Qayyim, Al-Manar al-Munif. Za mu karanta a gaba. أوصيك يا من إلهنا قول السيوطي انتهى، أوصيك يا من بالضوابط انتحى، بذلك السفر النفيس القيم، أعني به المنار لابن القيم. Za mu karanta shi a can gaba. Don haka وقد تخصه, ta yake banta maza المتن, sai ce هذا حديث صحيح الإسناد ولكن ضعيف المتن. واضح؟ برأي يعلى, wato da wani tintini da wani tunani mai ƙarfi, yu'la, wanda ake ɗaukakawa, wanda malamai suka zaba. Fa sittatun idan ka kashe-kashen nawa ne kenan? Shida. Kama fi nukati ala kitab Ibn Salah, kamar yadda zuwa cikin littafin an-Nukat ala kitab Ibn Salah, haka sunan yake. Athiqati, wanda yake fiqa shi Ibn Salah, kun sani kin ba magana fiqa. Ibn Salah a lokacin sa kusan waye man kabn Salah a lokacin sa, shugaban madrasatul hadith al-Ashrafi. Lugatul abyat haka khudh, mun bayani wannan. Yu'la ma'anarsa yukhtar, bi ra'yin yu'la ay bi ra'yin yukhtar, wanda ake zaba ko ake ɗaukakar da shi bisa ga sauran zantuttuka na malamai. Ma'anar abyat: قال الحافظ ابن حجر في كتابه النكت على كتاب ابن الصلاح، a cikin wannan littafi abin da ke cewa: idza waqa'at al-illatu fil isnad, fil isnad ko fil isnad ko me hujjarka?
Saboda ƙa'idar ba a
Ka'ida ba a furta ta. Yanzu in jarabawa ce kai, maki nawa ke son baka wannan amsa da gaban? Cikin 10 nawa ke tunanin baka? Eh, me hujjar ya shekh? Maza alif al-wasl? A'a, al-isnad ba wannan hamza da ake shafiwa ɗan su al-islam da sauransu. Eh, fil isnad haka ya kamata a faɗa ko? Tuni kuma yana da kuskure ne, kamata a ce fil isnad. Dan me ake tabbatar da ita? أنت لا تسمع حوصة. نعم نعم، أنت الكفوي. كوفا كو أنت من قلت لي ذلك الوقت أنت من إبادة؟ من إلوي. ما شاء الله ما شاء الله. وقد سألتك حينها عن مركز الشيخ آدم عبد الله إلوي، وإن كان يقع في أجيجي في لاغوس. نعم. ما الحجة؟ هذه الهمز القطع. نعم.
لا يصل ما قبله إلا إذا كان الألف هنا وصل، نصل بينه أقول في الإسناد، هذا إذا كان الألف همزة وصل. أما هنا كان قطع، أقول في الإسناد.
ما فهمت.
فهمت سؤال يسألون.
إنما عن الهمز.
نقول ماذا؟
تثبت أو تحذف؟
نثبت.
نعم، لماذا؟
لأن الهمزة همزة قطع.
همزة قطع في الفعل، في أصل الفعل.
نعم، أصلا لا يسند إسنادا.
أسند يسند إسنادا، من أسند يعني. نعم. وليس مثل انطلق. انطلق هذه همزة وصل، ولكن أسند همزة قطع. نعم. To إذا كانت همزة قطع في أصل الفعل، إذا لا تحذف حتى في المصدر مثل هذا. ماذا تقول في الإسلام؟ كتاب الإسلام هكذا يكتب، كل يكتب الإسلام وهو من أسلم، كيف يكون هذا؟
لو فهمت السؤال فهمت، عفوا.
نعم.
الأفعل من الفعل المزيد بحرف واحد.
بحرف واحد كأكرم يعني.
والقاعدة تقول ذلك: إذا أتى المصدر من أفعل الهمزة تثبت كتابة وقراءة.
تثبت كتاب وقراءة.
كتابة
فماذا تقول في أسلم؟ أسلم إسلاما، أسلم أسلم يعني همزته أيضا. لا لا لا، لا. قلت همزته أفعل، أسلم من باب أفعل. نعم، وهمزته أيضا من الزوائد، إيه، لأن الأصل سلم، هو نفس يعني أسند، هو نفس، هو مثل أسند، ولكن كل يكتب الإسلام وليس الإسلام. حتى الإلوي في كتابه الإسلام.
بدون الهمزة؟
بدون الهمزة.
لا، مكتوبة
Ina wanka yake kai ake tambaya?
السلام عليكم.
Ya lalata haka gaba ɗaya.
السلام عليكم.
Wa alaikum salam.
لكن
الحق معك، ولكن ولا أفدتني، أثبتها فقط، ولكن نسيت هذه القاعدة أصلا. إيه. نسيتها. كنت سأقول احذفوا الهمزة ولكن سألتك. نعم، نسيت. الإنسان لا بد أن يقرأ من كتب الإملاء وهي كثيرة، كيف تكتب، لا سيما الهمز. هذه الهمز إذا كانت وسط الكلمة، إذا كانت قبل الضم، إذا كانت قبل الياء أو بعدها ياء، أحيانا تكتب على الواو، أحيانا تكتب على الياء، على الألف أيضا، وحتى إن كتبت مع الألف أحيانا تكتب فوقه وأحيانا تكتب تحته. نعم. نعم، لابد أن تقرأ من كتب الإملاء، وكتب الإملاء كثيرة يعني. نعم. لا سيما الهمز، باب الهمز يعني هو الأصعب في كتب الإملاء. نعم.
لكن الهمزة إذا جاءت بعد لام ألف تنقل، تحذف الهمزة وتنقل الحركة إلى لام ألف. القاعدة الأخرى في الاسم كما قيل الاسم أو الاسم أو نحو ذلك الإسناد أو في الإسناد تنقل حركة الهمزة إلى لام ألف، إلى سكون لام ألف الجر.
لا جر. كأن ما ذكره الأخ، أنت يعني تأتينا بالقاعدة المضطردة، القاعدة الكلية، ولكن لكل قاعدة مستثنيات.
إذا كان يقول إذا كان من باب أكرم، إذا كان على وزن أفعل، إذن لا تحذف الهمز حتى في المصدر مثل هذا. هكذا قال منذ البداية. قال إذا كان الفعل من أفعل كأكرم، إذن لا تحذف. ولكن راجعوا القاعدة، هو هنا يراجع فيما بعد، راجعوا القاعدة. ولكن كأن الكتاب يعني الإسلام هذا يكتبونه بدون همز في كل الكتب ترى الإسلام. يعني نسيت القاعدة، راجعوا القاعدة.
حتى في القرآن.
لا، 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 لا تقول حتى في القرآن. حتى في القرآن ماذا؟
النقل الاسم.
لا، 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 يمكن لو كان برواية ورش كيف يقال؟
الإسلام.
بئس الاسم الفسوق. ومن يبتغي غير الإسلام في رواية حفص. هذا هو الأصل في رواية حفص. والقرآن لا يقاس عليه، لا يقاس عليه.
لكن هذا الذي قرأت فيه.
لا يقاس عليه إملاء، لا يقاس بالقرآن إملاء. إيه. لأن الكتابة القرآنية تختلف عن الكتابة العادية الإملائية. وهناك قاعدة تقول: خطان لا يقاس عليهما، خط المصحف وخط الأرض. كيف يكتب في المصحف: ولا أوضعوا خلالكم، ولا أوضعوا بعد الهمز هناك ألف؟ لا، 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 هناك ألف. إن رحمة الله، التاء مفتوحة يعني. إيه. كثير مثل هذا. إذن يقولون إن الكتابة القرآنية لا يقاس عليها. الكتابة القرآنية خاصة بالقرآن فقط، خاصة بالقرآن، نعم، ولا يقاس عليها. تقول هكذا يكتب في القرآن، لا، لا، لا. ولكن عربية الحجة الأولى هو القرآن عربية، أما إملاء لا، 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 هي كتابة مختلفة وفيها ما فيها من الإعجاز الكثير هذه الكتابة. حتى يعني هذه الأثمان والأجزاء والأعشار والأخماس، خمسة، هذه التي استحدثت في عصر الحجاج ابن يوسف الثقفي، حتى هذه فيها نوع من الإعجاز وهو كثير جدا. نعم. نعم. إذن إذا وقعت العلة، أنا ما زلت أشك في الإسناد أو في الإسناد. إسناد حققت هو كما قال.
هذا هو المشهور.
لا، لا يا شيخ، يا شيخ. هل تصور كيفي؟ هذا هو المشهور. هناك الشهرة هي الأصل، ولكن هناك من المشهور غير راجح. نعم، هناك مشهور غير راجح حجة يعني، ولكن كيف يكتب الإسلام؟ هذا هو ما أسأل في كل الكتب. إذا كنت تقرأ في كتب المعاصرين كيف يكتبون الإسلام؟ بالهمز كو؟ شكرا. بالهمز كو؟
الإسلام.
إيه. نعم.
لكن هذا إذا كان، إذا بدأ بالهمزة.
هكذا ما قال، هو ما قال. إيه.
يكتب الإسلام بدون الهمزة، إذا كتبت بدون الهمزة خطأ.
نعم، هو ذكر هذه القاعدة لأن أصل الفعل، أصل الهمز، الهمزة أصلية يعني من الفعل، هي أصل من الفعل أسند، وليس مثل انطلق. انطلق هذه ماذا؟ هذه همزة وصل، ها؟ فتقول الانطلاق، ها؟ ولكن أسلم، أسند، تقول الإسناد، الإسلام، هكذا. ولكن اسم، اسم الذي تقول اسم، اسمك، اسم، الاسم، ما اسم يوم. الهمز هنا همز وصل، تقول الاسم. إيه. نعم، بارك الله فيك. إذا وقعت العلة في الإسناد، إيه، في الإسناد فقد تقدح. Yace idan illa ta auku a isnadi, ta iya suka ga inganci na isnadi ko? Wa qad la taqdah, yana iya ba ta suka ga inganci na isnadi. Wa idha qadahat faqad takhussuhu, sannan idan ta suka ga isnadi, ya iya ta keɓance isnadin kare, kamar yadda muka yi bayani. Wa qad tastalzimu al-qadha fi al-matn, ta iya wato lizimta suka fil matni, a matani na hadisi kadai, banda maza, banda isnad. Wa kadha al-qawlu fil matn, haka da zaka yi ta faɗa ga matani. Fil aqsamu ala hada sittatu. Mun gane ko? Amma ku duba maganar ta Sheikhul Islam. Kila نراجع كلامه هذا. Saboda dubo cewa idza waqa'at al-illatu fi al-isnad faqad taqdahu wa qad la taqdah, wa idza qadahat faqad takhussuhu ay al-isnad. Ya ƙare da me? Al-isnad. Sai ya ce wa qad tastalzimu al-qadha fi al-matn, tana lazimta ay suka ga matani. To ya faɗi guda na matani, kamata ya kawo sauran ko guda biyu. In dai zai ce wa kadha al-qawlu fi al-matn, kamata yana gama al-isnad wa qad takhussu al-isnad, sai ya ce wa kadha al-qawlu fi al-matn ko? Amma na tunanin ba haka fi magana. Nuraji al-kalam. Ana ashuk fi hadhihi al-jumla wa qad tastalzimu al-qadha fi al-matn. Nuraji hadhihi ideally haka ya kamata ko? Kun gane abin da ke nufi? Kun gane abin da ke nufi? Wasu ba su gane. Bayan sake muku bayani. Dama akwai abin da shafi al-isnad, akwai abin da shafi illa. Kowanne su uku uku. Abin da shafi matan, kowanne su ba uku uku ba ne. Kuma ai tafiya yi ɗaya ce. Abin da yake shafuwa al-isnad haka exactly yake shafuwa al-matan. To ko ya faɗe su gabaki ɗaya, ko ko idan yana son ya ikhtisari, idan ya ce, idan ya faɗi na al-isnad, yana gama faɗin na isnad, ya faɗi na uku na isnad, sai ce wa kadhal qawlu fil matn. Haka zance yake a matan. Shi kenan sunan shida. To amma da ya gama faɗin na uku, ina ne ƙarshen na uku? Wa idza qadahat faqad takhussuhu ay al-isnad. Ba nan iya na uku ba. Sai ya ce wa qad tastalzimu al-qadha fil matn. Ba ya fara faɗin na matani ba. Sawa nawa kenan? Sawa biyu. Sai ya ce wa kadha al-qawlu fil matn. Da haka ideally bai kamata ya faɗi na farkon matani ba, inda ya zai ce wa kadhal qawl, haka zance yake a matani. Kun gane wannan ake nufi? Wanda bai gane ba daga baya in sawa zai gane. Fal aqsamu ala hadha sittatu. Wannan bai da shin kai. Ideally dai haka ya kamata ga tunani wai. Na akwai shi haka yake. A inda na tabbata kamar haka yake, saboda in ka kula isnadin yanda aka yi nazmi da ga alfaz ne. Yana cikin da ke da wahala sosai ga nazmi na waje. Idan za ka yi quotation na zancen mutum, yanzu kai amfani da alfaz ɗin shi, duk da kai kan wazani yake zai wahala, amma ka sai da ka saka. To tun da kai ka cewa aka yi wa qad tastalzimu al-qadha bi matn, kusa abin da ya faɗa kenan, wa qad tastalzimu al-qadha fi al-matn.
So da wahala a ce ba haka aka nakalto zance. Almuhim dai mun gane dai bayanin da muka yi na farko. Na'am. Fal aqsamu ala hadha sittatu. Yaqsidu, abinda Shaykhul Islam Ibn Hajar yake nufi, annana idza nazarna lil illati bi'tibari mawdi'iha wa ta'thiriha tatahassalu lana sittatu aqsamin kattali. Abinda ke nufi, idan muka yi duba na natsuwa zuwa illa ta hanyar lura da mawdi'iha, a ina da ina illa take fadawa, wa ta'thiriha, sannan idan ta fada wani irin tasiri take, ta iya tasiri ko ba za ta yi tasiri ba, to za mu ga cewa za mu samu kashe-kashe guda shida kamar haka. Na farko, illatun fi sanadi la taqdahu fihi wa la taqdahu fil matn. Ko za mu samu illa a sanadi ba ta suka a isnadi, sannan ba ta suka ga matani, kamar da muka bayani yawa. Na biyu, illatun fi sanadi taqdahu fihi duna al-matn. Illa a isnadi kadai za ta yi suka ga isnadi kadai, amma banda mai al-matn. Na uku, illatun fi sanadi wa fil matn. Illa a isnadi da kuma matani. Ga isnadi ne amma sai ta shafi maza matani. Kaga an gama da abin da shafi maza al-isnad, su ne wanda muka faɗi. Na huɗu, an shigo abin da shafi al-matn, za mu samu guda uku. Shi ma kamar na farko ne, illatun fil matni la taqdahu fihi wa la taqdahu fi sanad. Illa ce a matani amma ba ta suka ga matani, ba ta suka ma ga isnadi. Yawwa, kamar ma bayanin da muka yi kuma je mun ba da misali. Illatun fil matni taqdahu fihi wa la taqdahu fi sanad. Akwai illa a matni tana suka a matani amma ba ta suka ba ga isnadi, kamar da muka bayani. Na shida, illatun fil matni taqdahu fihi wa fi sanad. Illa a matani tana suka a, za ta yi suka inganci na matani kuma da shi ba al-isnad. Wadih, wadih. Tayyib, asbabul illa. Wazi zai karanta mana sharhi nake nufi. Wazi karanta mana sharhi. Kana son tasowa kai faɗuwa gaba hasarar namiji ta zo mana. Ai baka tunani in zaka yi ka fara tafiya ɗaya kawai da so sama haya sai ka tunanin koma ko kada ka koma, amma kana zaune ai ba za ka tashi. To mu karanta biyat ne kafin yanzu sai karanta mu sha. Asbabul illa, asbabul ilal li ijmaliyya. To wannan kaga saboda waƙe ko? Yawa. Shi wannan dama wa jaizun fi sana'ati shay'i salif, jaiz ne. Idan kana kan waƙe jaiz. Har waɗanda suka fi wannan. Al-Imam al-Alusi yana da littafi Dawar Shi'r, ko kuma ya sa masa ma yajuzu lish-sha'ir duna an-nafi, sunan littafin ke, sunan littafin ke ma yajuzu lish-sha'ir duna an-nafi. Ya kawo dawar shi'r idan kana kan waƙe abubuwan da ba da ka iya hawa sun fi da cikin wannan littafi. So amma dai gaskiya kusan in dai ba irin wannan da adi ba mu amfani. Asbabu li'ilal li ijmaliyya ta'udu aw 'adat li tafsiliyya wa tilkum al-ula ila at-tafawud ta'udu aw lil khulf 'inda an-nuqad. Asbabu li'ilal li ijmaliyya تعود أو عادت لتفصيلية وتلكم الأولى إلى التفرد تعود أو للخلف عند النقد. أسباب الإعلال لإجمالية تعود أو عادت لتفصيلية وتلكم الأولى إلى التفرد تعود أو للخلف عند النقد. أسباب العلة. Sunan ainihin an fara karatu ke. Eh, wannan shine an fara karatu. Ka san Al-Imam Abu Dawud, ɗansa, mai suna ɗansa? Abubakar. Ya zo da ya taso yana spaki. Malam, sai nake in san kamar ka ce ba matsala. Ce ai kana da ƙwaƙwalwa. Aka ci ɗura masa hadisi, sha kawai yake iya ba. Sha kawai yake, sha kawai yake. Wannan suna tattaunawa da baba. Cewa ba ni ma fa yanzu ina jin ba. Eh, ni ma fa ina jina da nauyi. Ya ce ko Abubakar, ko Abu? Ya ce eh baba. Ya ce gaskiya ne. Ya ce to yanzu za ka fara karatu. Ya ce kamar ya baba. Hadisan da ce fa sun kai 100,000. Ya ce na sani. Ya ce wannan duk da'ife ne ka sha. Yanzu za ka fara shan sahihai. Ya ce la ilaha illallah. Ya za a yi haka? Ka ɓata min lokaci ina cin da'ife. Ce eh, saboda ka san cuta kafin magani. Yanzu za ka fara sahihai. Tashi ka ban lokaci. To yanzu ne za a fara karatu. Asbabul illa. Dama ai mun face al'illatu, me muka faɗa al'illa da muqaddima zancen Nuruddin ya ita sababun khafiyyun qadi fi sihhati al-hadith wa zahiru salamatu minhu. Dama wani dalili ne wanda yake ɓoyayye, akwai wani dalili da idan an faɗe shi za a ce kai wannan hadisin bai inganta ba. Da za a faɗi dalili za a ce eh kalli a shi bai inganta ba, duk da muna gani ya inganta, bai inganta ba. Amma wannan sabab ɗin a ɓoye yake, kuma da an gan shi taqdahu fi sihhati al-hadith, yaqdahu fi sihhati al-hadith, zai suka ga ingancin hadisi, duk da cewa in ka duba hadisin zaka kai juyin duniya cewa hadisi ne wanda yake ma sahih. To wannan asbab, wannan asbab su ne za a faɗa ne. To wannan asbab an karkasa su zuwa gida biyu. Akwai abin da suke cewa asbabul illa al-ijmaliyya, wato asbabul illa waɗanda suke a dunkule, su za a su guda biyu. To akwai asbabul illa at-tafsiliyya, asbabul illa waɗanda yake mufassal. To wa'ancan biyun zaka ga ashe sun haifi ƙarshen su akwai mala headings ne, akwai subheadings da yawa. Mun gane? Menus ne da akwai items da yawa a cikin su. Za mu ga asbabul ilali li ijmaliyya ta'ud aw 'adat li tafsiliyya. Asbabul illa li ijmaliyya ta'udu li ijmaliyya, suna komawa zuwa cewa akwai asbabul illa al ijmaliyya a dunkule, aw 'adat li tafsiliyya, ko kuma sun koma zuwa maza at-tafsiliyya. Da haka asbabul illa za ka karkasa su gida biyu, akwai asbabul illa al-ijmaliyya, akwai asbabul illa at-tafsiliyya. Tun za a faɗa masu al-ijmaliyya a dunkule, at-tafsiliyya za a faɗa masu ame Hausa nake dalla dalla, shine tafsili dalla dalla, can a dunkule, nan kuma dalla dalla. Na'am. Asbabul illa al-ijmaliyya. To sai asbabul illa al-ijmaliyya su aka fara da su. Wa tilkumul ula ila at-tafawudi ta'udu aw lil khulfi 'inda an-nuqadi. Wa tilkumul ula, wa in tanna fawqu sun asbabul illa al-ijmaliyya ila at-tafawudi ta'udu aw lil khulf, suna komawa ne zuwa at-tafawud ko kuma maza al-mukhalafa. Dama na faɗa mun wannan jiya. Dama manya-manyan dalilai da za a ce wani hadisi na da illa to guda biyu, ko a samu at-tafawud ko maza ko al-mukhalafa. At-tafawud shine duk ɗaliban malam ga yadda suka rawaito, sai a samu wani ya zan sani ya waye, shi ya ce a ga yanda malam sun ce malam ya ce abu kaza fari ne, shi ya ce malam ya ce abu kaza baki, shi kaɗai ya fita. Ya yi at-tafawud, musamman ya kasance min man la yuhtamalu tafawud, mimman yuhmalu tafawud yau tun da sai fika yau, ko kuma al-mukhalafa, kai shi din ne ma khalafa. To za mu ga ƙarshen su, kowannen su akwai abubuwa da yawa. Wa tilkum al-ula, waccan ta farko, asbabul illa al-ijmaliyya ila at-tafawud ta'ud, ta'udu ila at-tafawud.
Aw lil khulf, ko zuwa mukhalafa. Haka asbabul illa al-ijmaliyya ɗayan biyu ne, ko at-tafawut ko ma al-khulf al-mukhalafa inda an-nuqadi, gun manyan malaman hadisi masu nakadi na hadisi, masu kanikancin hadisi kenan. Na'am, kan tamma shan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To matso da ita. Ai nan kana nesa bai hana ka sha wuta. Kai ne matso.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل ما أعله النقاد.
Lughatul baitain. Lughatul baitain.
لغة البيت.
Baitain.
لغة البيت، لغة البيتين. النقاد جمع نقاد، وهو صيغة مبالغة من نقد الحديث ينقده نقدا. معنى البيتين: كل ما أعله النقاد من الأحاديث يعود لأسباب إجمالية وأخرى تفصيلية. فالأولى تعود إما للمخالفة أو للتفرد. قال ابن الصلاح: ويستعان على إدراكها، أي العلة، بتفرد الراوي وبمخالفة غيره له، مع قرائن تنضم أو تنضم.
إيه.
نعم، تنضم إلى ذلك
تنبه العارف.
تنبه العارف بهذا الشأن على إرسال الموصول أو وقف مرفوع أو دخول حديث في حديث أو وهم واهم أو وهم واهم.
أو وهم واهم.
أو وهم وهم.
واهم. أو وهم واهم.
أو وهم واهم وغير ذلك، بحيث يغلب على ظنه ذلك فيحكم به، أو يتردد فيتوقف فيه، وكل ذلك مانع من الحكم بصحة ما وجد ذلك فيه. وإذا أخذنا في شرح وتفصيل أسباب العلة الإجمالية ظهرت لنا الأسباب التفصيلية الخمسة الآتية.
Wai, masha Allah. Amma fa da ka sha wuta ba. Ka ƙoƙari, masha Allah. Akwai waɗanda a zauna. A ya tashi.
سبحان الله.
Ka san akwai wanda zai zo zaka je yana ta ta'atu ba kun yi bai saba ba. Inda shi kadai zai karanta mishi lafiya. Amma yana karanta bai magani sosai. Bai saba ba. Shi tsayi gaban mutane, musamman ka yi magana, shi wannan sai ka yi sabo. Sai ka yi sabo. Za ga manyan mutane ba ana samun matsala. Manyan mutane in bai sa ba aka sashe ɗan yi zance sai ga duk ya yi shi. Amma dai kuna kuma da sauƙi, alhamdulillah. Kuma idan ka saba, kuma suna cewa ko wanda suka saba akwai rahabatul mawqif. Duk yanda ka saba, duk yanda ka saba, akwai mafi yawan lokuta in ka zo ɗin nan, to kan ka fara sai ka ji duk ɗaɗɗaure kake, sai daga baya ne sai ka saki. Duk yanda ka saba. Musamman in kana zaune da ka san wanda suke gaban ka, kai ga irin su Abbas, su Malam Fas, ga su Malam Cuba, a kiyasa ne, ga su Malam Ibrahim. In ka san wanda suke gaban ka, masha Allah. A lughatul baitai, an-nuqad Jam'u naqad, jam'u madha? Naqad. Dama asali naqada al-hadith yanquduhu naqdan, shine yayi naqadin hadith, ya faɗi cewa ga matsalar da ke ciki. Mun gane ko? Za a ce fa huwa naqid asali kenan, amma kace naqad kamar kashaf ne, kashif da kashaf da muka yi bayani a baya, siga ce ta mubalagha. Mun gane? Wa huwa sighatu mubalaghatin min naqada al-hadith yanquduhu naqda. Ma'ana al-baytayn, abin da baitukan suke nufi guda biyu: kullu ma 'allahu an-nuqadu min al-ahadith ya'udu li asbab ijmaliyya wa ukhra tafsiliyya. Dukkanin abin da malamai kanikawa na hadisi suka allala shi, suka ce yana da illa, ya'udu li asbab ijmaliyya wa ukhra tafsiliyya, zai koma ne zuwa wasu dalilai wanda suke dunkulalli ko kuma dalilai wanda suke na dalla dalla. Fal'ula ta'udu imma lil mukhalafa aw lit tafawud. Fal'ula, na farko, su ne al-asbab, asbabul illa al-ijmaliyya, ta'udu takan koma ne imma lil mukhalafa aw lit tafawud, ko kasance an samu mukhalafa ko an samu maza at-tafawud, kamar da muka bayani. Qala Ibn Salah: wa yusta'anu ala idrakiha, ay al-illa, bitafarrud rawi wa bi mukhalafati ghayrihi lahu ma'a qara'ina tanḍammu ila dhalika تنبه العارف بهذا الشأن على إرسال موصول أو وقف مرفوع أو دخول حديث في حديث أو وهم واهم وغير ذلك. نعم. Ibn Salah da ya zo na zance game da al'illa cikin littafinsa, me sunan littafinsa?
Muqaddimatu.
Eh, haka ta shahara, amma shi ya yaɗa mata suna Ulumul Hadith, ko haka ne? Ma'rifatu Ulumul Hadith. Ya sunan littafin Hakim ne? Ma'rifatu Ulumul Hadith sunan na Ibn Salah ko na Hakim ba? Ta
Turka, turka, turka.
Sunan Alhakim ya yake suna da kama sosai, na bambancin guda ne. Na ga masu wayoyi, to bai su duba, muna jiran ku. Wanda ya gama duba sai ya daga mana hannu.
معرفة علم معرفة علوم الحديث.
Shine na Alhaji. To shi na wannan ba na Ibn Salah.
Wannan na fashi ne saboda na gaita.
Bincika ne, me sunan na Alhaji na Ibn Salah?
Samu da Allah suka zo daura ta interview na nan baya za a yi, sai ku koma daga cikin makarantar Allah suka zo interview na jami'a, suna nan suna jiran su zo masu interview insha Allah.
Wannan da yan dawa ne, ban wanda ya tashi.
Sun fice.
Na eh, Ulumul Hadith. Ibn Salah ba a ba ulum ba, ulum ko ilm. Na Ibn Salah wannan gaskiya kuskure. Wato na Ibn Salah yadda yake shine ma'arifatu na wannan ne na al-Imam al-Hakim, ma'arifatu ulum al-hadith, haka yake. Amma na Ibn Salah ma'arifatu anwa'i, ba ulum al-hadith, shi ilm yake. Ma'arifatu anwa'i yana da anwa, sanan ayi ma ai ifradi na wannan ba jami'i, ma'arifatu anwa'i da ilmi al-hadith. Wannan shi yake shaharar malam, kuma kusan haka ya shahara shi lokacinsa. Na'am.
قال ابن الصلاح، ابن الصلاح الشهرزوري نزيل دمشق، yace wasta'anu ala idrakiha ay illa, yace ana samu ana neman taimako, neman agaji wajen ƙoƙarin iska na illa bitafawud rawi wa bi mukhalafati ghayrihi lah. Bitafawud rawi, idan aka samu tafawud, keɓanta, an samu tafawud na rawi, kamar misalin da muka wasu, kasance rawi tafawada bi hadithin duna ghayrihi min ar-ruwat, shi kadai keɓanta da hadisi, amma sauran uwansa da suke karatu ga malam ba su rawaito shi a haka. Amma ka ya kasance fiqa ko galibi ya kasance fiqa, saboda shi da ma ilmu illa wa annahu yakshifu wahma thiqati, wahma thiqa, ya kasance fiqa ne zai wannan tafawud waccan kaida. Wa bi mukhalafati ghayrihi la, sannan kuma da sabawa waninsa gare shi, ka gani, ko kuma wawi ya kasance wani ya saba masa. So babban ki da malaman hadisi suke amfani da su wannan kanikawa, idan suka dubi hadisi, babban abin da ke taimakon su, hadisi yana ba su wani alat wanda suke amfani da shi. Akwai wani ɗan alam da yake buga musu, to su ne wa'annan guda biyu. Da sun ga cewa an samu tafawut, wannan ga yadda suka rawaito, sai aka samu wani ya saba, to hadisin ga baki ɗaya akwai yiwuwa akwai illa ciki, akwai yiwuwa akwai illa cikin sa. Mun gane an samu tafawut. A afwan, ina haɗa muku abubuwan dama. Me alfawd? Wal fawdu
ما قيدته بثقة، الفرد
ما والفوض ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية.
بثقة أو جمع أو قصر
ذاك مي الفرد من بين الفرد وهذا من بين الفرد شيء الفرد ده شيء الغريب ده kusan wasu malamai suka bambancewa tsakanin su, duk da cewa suna bambanci. To ka shine hadisin da mafita ɗaya yake, wato duk sanda suka ga hadisi ne fard, hadisi ne ba za ghaib, a kusan ɗaya ne, kusan malamai suka bambanta a tsakanin su. Duk sanda suka ga cewa kai kaɗai ka rawaito hadisi, to don me za ka kasance kai kaɗai ka rawaito hadisi, kai tafawut, eh, kai kaɗai ka rawaito shi, to wannan yana gwada cewa ba hadisin nan da ya ba ma'lum ba. Shi yasa ai galibin hadisi gharaib ba su inganta ba. Yanzu mutum na da ɗalibai da yawa suna wutuwa gare shi, sai ya samu wani ɗalibi shi kaɗai ya wuto wani hadisi, to wannan alamun kushin ma kuma ya bincika da ya kace ma ya inganta. Alamun sun yana cewa wal ghalibu du'fu ala al ghaib, wal ghalibu du'fu ala al ghaib. Galibi da kaga hadisi da ghaib da inganta. Kuma ko cikin littafin hadisi akwai littafin da suka fi cikin littafin hadisi da muke karatu. Kaga al-mu'jam al-awsat na Tabarani, ba za ka samu wani littafi da yake da ghara'ib ba na hadisi kamar shi al-mu'jam al-awsat. Za ka samu hadisai da yawa ghara'ib, ghara'ib, ghara'ib. Na biyu kila shine Tirmidhi, za ka ji yana cewa la na'rifu hadithun gharib, la na'rifu illa min hadha al-wajh. Mun gane ko? To galibi gharib za ka bai inganta ba. Shi yasa ha Abu Mus'id as-Sulami, wanda ɗaya daga cikin mai malaman hadith, yake cewa la tawi ghayra al-wadih al-mashhur min qawl an-nabiy al-abtahi al-awyahi ودع الغرائب والمناكير التي في الحشر إن نوقشت عنها تستحي. Galibi ne kaga manaki, duk sanda kaga hadisi, bai ban ba duk sanda kaga hadisi mutum da ya rawaito shi, ko ga an yi idawaji, an samu idawaji, wato kowa da yadda yake rawaito, sai aka sai an masa ƙari ko an masa wani ragi, to da wahala ba da yi. Haka duk kaga hadisi an samu mukhalafa ala rawi, wannan ya rawaito shi da kaza, wannan ya rawaito shi ya zama tayyib mafiya da kaji ikra, to da yawa misalin da bashi. Mun gane? Haka shi al-gharib ne mun faɗe shi. Haka al-munkar, idan hadisi ya kasance ba al-munkar, To wannan duka galibi zaka cimma wannan hadisi, duk sadaka zaka yi musu sifanta hadisi da wannan, zaka tawar da cewa malam to wannan illa ce galibi, illa ce galibi. To almuhim ya kasance kai kaɗai ka rawaito abu, dan zai kai kaɗai zaka rawaito shi, to galibi ba za ka cimma bai inganta, galibi za ka cimma bai inganta. Amma wannan fa ba yana nufin ba a samu, wannan ba yana nufin ba a samu ba a samu alhadithul ghaib wanda suka inganta. Ana samu, musamman akwai wanda suke sun kai ƙarfin, suna da ƙarfin ana ɗaukar tafawud ɗinsu. Shi yasa ko shi a tafawud ake cewa mimman la yuhtamalu tafawud. Akwai wanda bai da ƙarfin da in shi kaɗai ya mutu a ɗauka, dole sai wani ya baki masa. Amma akwai al-Imam Zuhri, al-Imam Zuhri, Abubakar Zuhri, Abubakar Shihab Az-Zuhri, yana da hadisai kusan hadisi 90 da ya wato shi kaɗai ya wato su. Haka Imam Muslim ya faɗi, haka Imam Muslim ya faɗi. Imam al-Iraqi ya faɗi wannan, yace wa hushududi ma yukhalifu thiqa فيهن لا فالشافعي حقق، والحاكم الخلاف فيه ما اشترط، وللخليل مفرد وهو فقط. وقول مسلم وهو الزهري 90 فردا كلها قوي، 90 فردا كلها قوي. أما الغالبي والغالب الضعف على الغالب. Da haka ya kasance kai kaɗai ka wato hadisi, wa min mukhalafati ghayrihi lahu, ko kuma ga yadda aka san kawo wato hadisi, da ba an san hadisi da ko ka ce malam ya ce abin nan kaza dogo ne, abu ya shahara, sai aka samu wani ya rawaito musamman inda ga malamin ku cewa abu kazan nan guntu ne, a akwai alamun hadisi nan na da wata aiki. To sai malaman hadisi zauna su yi wannan bincike. Kuma za ka tarar da zai asani ne ingantattu ne ko misali da za samu isnadi wanda dama akwai da ifi ciki, wannan ba illa bace. To za ka ce duka asani din ingantattu ne. Da haka nan za a bayyana da awhamu thiqati wa annahu yakshifu wahma thiqati, kamar yadda muka bayani. Ba kuna gane? Kada zai na yi nisa ban sani ba. Kuna gane? Na'am. Bitafawud rawi wa bi mukhalafati ghayrihi. Da haka da wayannan abubuwa guda biyu, da wayannan abubuwa na guda biyu, wa yusta'anu ala idrakiha ila illa bitafawud rawi wa bi mukhalafati ghayrihi lah ma'a qara'ina tanḍammu ila dhalika. Wayannan abubuwa biyu tare da wasu qara'in, abin da cewa alqara'in wa mulabasat al-ahwal, alqara'in wa mulabasat al-ahwal, haka ba mai usul fiqh suke cewa. Wato idan aka bayar da labari, to ba labarin kaɗai ake dubi ba, akwai wasu abubuwa da ake dubi su ake cewa alqara'in wa mulabasat al-ahwal. Alqara'in, su wanda ya rawaito hadisi shi tun suke tare da malam, misali da nake baku, tun yaushe suke tare da malam, sai ta ai bai daɗe da haɗuwa da shi ba, a ai ya daɗe tare da shi, to wannan yana taimakawa. A ina ne malam ya bashi labari? Shin a Kufa ne ko a Basra? Saboda malam da ya shiga Kufa ba a yi gingine shi ne, ya hankalin sa ma ba na tsaye ma yake wa lokaci, saboda yana shiga Kufa aka aiko masa cewa kaza ya faru, kaza ya faru, irin wannan. A Basra ne lokacin yana gida hankalin sa kwance aka yi irin wannan. To so ce maqawa'id da mulabasatu al-ahwal, to suka tana taimakawa. Da haka bayan an kula da idan suka samu tafawut, an samu mukhalafa tare da qara'in, wasu qara'in tambamu ila zalik, wanda suke wato malam tattawwa zuwa wancan, tunabbihu al-arifa bi hadha sha'n, wanda su suke sanar da wanda yake masani ga wannan sha'ani na illa ala isal musul, ya gano cewa a an yi isalin hadithin da wasu sai kamata yi. Mu je mu bayani al-isal idan yayi muqabala da malam al-wasl. Da haka hadithin da ya kamata a ce waslin sa aka yi, ka gane, sai kasance an yi malam isalin sa, mun dai bayani wannan jiya. Aw waqfi marfu'i, ko hadisin da ya kamata a ce an yi rafin sa har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a bar shi bakin malam as-sahabi. Da haka ga wannan isnadin yanzu zamu ga wannan misali, ga wannan isnadin yanzu daga wani, daga wani, an Ibn Abbas annahu qala kaza. Amma wannan isnadin da ga yazo an fulan, an fulan, an Ibn Abbas, Marfu'an ko an Ibn Abbas annabi sallallahu alaihi wasallam qala. Mun gani da haka sai ya gano cewa an yi waqafin hadisin da yake marfu, hadisin asali marfu na zuwa ga Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka bar shi iya Ibn Abbas. To don haka yana ya gane wannan. Au dukhuli hadithin fi hadisi, ko kuma ya gano cewa wannan hadisi ya shiga cikin wannan hadisi. Aw wahmi wahimi, ana samun wannan musamman hadisan da suke da kama sosai, ka hadisin su la tahasabu wa la tabaghadu, da wani hadisi wanda za ka ga duka ma'aunan sa iri ɗaya. To irin wannan ana gwada lokaci, shi yasa nake sai wa ghayri dhalik, da makamancin wannan. Aw wahmi wahimi, ko ya kasance an samu wahami na mai wahami. Ka zama misali yin wahami, ya kasance mutum ya wahami ba wai bai sani ba, hankalinsa ne wani wuri. Za mu ga dan misalan su a cikin asbabul illa at-tafsiri. Bihaythu yaghlibu ala dhannihi dhalik fa yahkumu bi, ta yanda zatonsa zai jaya ya bisa wannan, sai ya hukunci da cewa lallai hadisin na da illa. Mun gane ko? Zai yi jaya da cewa kai lallai wahabi aka samu a nan, lallai hadisi ya shiga, wani hadisi ya shiga a cikin wani, lallai na an yi awfan mawquf, an yi isalu mawsul. Mun gane? Idan ya kasance azzannul ghalib ya yi jaya, 70% yana da cewa lallai haka ta faru, 80% yana jin haka, sai hukunci a kai. Bihaythu yaghlibu ala dhannihi dhalik fa yahkumu bihi aw yataraddad, ko su lokuta ya kasance yana shakku, yana kai da kawo, fa yatawaqqafu fi, sai ya dakata ga hadisi. Mun gani? Wasu lokuta in ya duba sai ya ga cewa kamar hadisin lafiya lauki, wasu lokuta ya duba qawaid da mulabasatul ahwal da illa da yake, sai ya kuma kamar hadisin ba da lafiya, amma an yi 50-50, ganin da yake daidai ne da ganin da yake ba daidai ba ne, wanda ya 50-50, to fa ya tawaqqaf, ba zai hukunci kan hadisi ya ce ya inganta ba ko ya ce bai inganta ba. Mun gani? Sai ya ta bincike. Shine dhanna fa amda, dhanna fa amda, aw waqafa ahjam, kamar da alhamdulillah ya ce dhanna fa amda, ya kyautata zuciya ke lalle haka ne, fa amda, sai ya zartar da hukunci, aw waqaf fa ahjam, ko ya tawaqqufi saboda an samu 50-50 a tunaninsa, fa ahjama, sai ya cije yake wannan. Wa kullu dhalika mani'un min al-hukmi bi sihhati ma wujida dhalika fi. To dukkan wannan zai hana yi hukunci da inganta abinda aka samu dukkan wannan a cikinsa. Duk hadisin da yake an samu wannan a cikinsa cewa ya tawaddad, to shikenan sai ya kasance ko an samu wannan ne, to wannan yana hana a yi hukunci da ingancin abinda duk aka samu wannan a cikinsa. An samu wahmu wahi, an samu dukhulu hadisi fi hadisi, an samu maza waqfu marfu'in, an samu irsalu mawsul. Wannan duka zai hana hadisi ya kasance ma sahih. Wannan za mu ga misalan su a can. Kawai dai ko yake bayanin da aka yi da ya fassara ko ba ko yake bayani da can za mu ga misalan su. Idan muka karanta gaba, ko da ka dawo ranar za ka gane kai tsaye abin da ake nufi. وإذا أخذنا في شرح وتفصيل أسباب العلة الإجمالية ظهرت لنا الأسباب التفصيلية الخمسة الآتية. إذا muka shiga wajen sharhi da kuma yin bayani dalla dalla game da asbabul illa al-ijmaliyya, to ظهرت لنا الأسباب التفصيلية الخمسة الآتية. Idan muka zo zamu bayani asbabul illa al-ijmaliyya, to zamu ga sun haifar muna da al-asbabul illa at-tafsiliyya guda nawa? Guda biyar, wanda su ne manya, amma a ƙarƙashin su ma za mu iya samu wato wasu. Insha Allah sai mu tsaya, idan aka juya sai mu shiga asbabul illa at-tafsiliyya. Subhanallahi wa bihamdihi.